Sai ya ce waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratu Ahqaf, ya kawo wani tasbihi wanda ba sai na rawaito shi ba a yanzu. Ya ce in mace ta zo gurfani za ta aihu, aihuwar ta zama da wahala. Malam ya ce in an rubuta waɗanga ayoyi guda biyu da wannan tasbihi aka rubuta aka ba ta ta sha, in ba a ƙara wani abu ciki ba sai wannan aya biyu da wanga tasbihi. Sheikh Gumi ya ce wala ba a yana ganin wannan babu laifi a kai ne. Sai da ya gama rubutu ne sai da ya ƙara ya ce Abdullahi bin Abbas ya ce kaza, ya ce kaza. Da ya san tashi magana ce, da ya gama sai ya ce kai, wallahu a'lam. Malam ya ce Allah dai adda sani. ‘Ya'yan ƙungiyar Izala daga Sheikh Ismaila Idris har zuwa ɗan ƙaramin ƙarami Abubakar Giro Argungu. Sai muka zauna muka dubi wannan tafsiri, muka dibi wannan rubutu na Sheikh Gumi, duk da zama ne uban ƙungiya, duk da zama ne shakundum, duk da zama ne uwa uba ga haraka Izala. Nan tun da ra'ayi ne na muka ce to a ɗauko ra'ayi ne a aza ga skelin ƙur'ani. Akwai inda Allah ya ce a rubuta ƙur'anin ga a sha. A ɗauko fahimtar nan ta malam a aza ga skelin Buhari, a buɗo mana Buhari, a buɗe mana Muslim, a buɗe mana Tirmizi, Nisa'i, Bai Haƙi, Ahmad, Abi Dawud, duk a buɗo mana a duba. Ina malam ka ciro wannan magana? Muka samu ƙur'ani ba mu gani ba, muka samu a hadisai ba mu gani ba, babu wani ingantaccen hadisi ƙwaya ɗaya, duk da maganganun da a cikin Taisirul Azizul Hamid na littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab hafizahullah, da abin da muka gani duka na maganganun Kitabu Tauhid na akwal na sahaba, dukkan sahabbai gaba ɗaya ajma'in, babu ko ƙwaya ɗaya wanda cikinsu ya rage, har da waɗanda adda sausaucin ra'ayi irin su bin Abbas, da masu tsaurin ra'ayi irin su bin Mas'udin, sauran dai abadila. Bin Mas'udin yana cikin abadila, Abdullahi bin Umar yana cikin abadila, Abdullahi bin Abbas yana cikin abadila, wa hakaza. Mafi yawancinsu in ba Abdullahi bin Abbas ba da Aba Huraira, akwai masu sassaucin ana iya yin haka nan, kamar yadda mala ya ce bin Abbas adda wannan fahimta. Wallahi billahi, hadda shi bin Abbasin bi nafsihi bai taɓa rubuta laya yabba wani ya ɗaura ba, bai taɓa rubuta karhu yabba wani ba. Babu sahabin annabi ƙwaya ɗaya tak, dukkansu. Ka tuna ko hajjin da ma'aiki ya yi na ƙarshe, ya yi hajji tare da aƙallan sahabi 100,000. Ko yanzu cikin Baki'a, sahabin annabi da akwai kwanci cikin Baki'a, makabartar da a kusa ga Masjid Nabawi, ba a rasa aƙallan sahabin annabi su 10,000. Ka je Uhud, ga sahabbai nan radiyallahu anhum, shuhada Uhud, aƙallan 70. Ka je Badar, ka ga yawansu wajen su goma sha wani abu, ga suna a Badar. Ka je duk inda za ka je, hatta Ɗaifa da sauransu, ba a taɓa samu ko a cikin littattafai waɗanda ba irin waɗannan ba, ko a Buhari ko a Muslim har ƙarshe, ko a cikin Ahadari, Ƙawa'idi, a Shamawi har ƙarshe, balle a tafasirai na suna na Alƙur'ani, ba a taɓa ruwaito wani sahabi yana rubuta Alƙur'ani yana laya yana ɗaurawa ba. A taɓa ruwaito wani sahabi yana ɗaura karhu ko daga ko ɗamara ko wani abu. Hamma waɗanda suka yi tare da ilimi bai zo masu ba, irin Huzaifa, Huzaifatul Yamani radiyallahu anhu, yana zuwa sai ya ga wani ɗaure da irin wannan kambu a hannunsa, sai ce masa: "Ma hadha? Wai wannan wai kai shin menene wai?" Qala: "Hadha min alwahi." Ce wannan wani ɗan kambu ne ni ɗaura saboda maganin shay'ina da sauransu. Yace: "In zi'aha, je ka samu littafin ake kiran shi Saiful Qatir." Yace: "In zi'aha, cire ta, fa innaha la taziduka illa wahan, ba ta ƙara ma komi sai raunin aƙida, sai raunin imani, sai ka manta da Allah subhanahu wa ta'ala." Ya je kuma ya je ya samu wani ya gaida shi mara lafiya, ya gane ɗaure da wani abu, sai ya ce katse ta. Yana banye ta, ya karanta mai aya Alkur'ani: wa ma yu'minu aksaruhum billahi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Sai ya karanta mai wannan aya, ya ce ƙarya ne, ba su ba da gaske su ga Allah ba. Wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun.
Mafi yawa ƙarya ne, ba su ba da gaskiya ga Allah ba, su dai mushrikai ne kawai. Mafi yawan da kake ganin su da babban riguna suna sallah da tasbihi dogaye, kana ganin su awa musulman ƙwarai, mafi yawancin su Qur'ani ya karanta aya inda Allah yake cewa wallahi ba su ba da gaskiya ba, mushrikai dai ɗaya na kaka gani, kana ganin su kamar musulmai, amma shirka ta riga ta dahe musu zukata. Yana karanta wannan sai ya fisge, ya yi jiwa da ita, sai ya ce masa laumutta, inda ka mutu, wahiya biyadik, tana ɗaure da hannunka, ma ta falaha abada, wallahi ba za ka ci nasara ba, rahama Allah har abada kai ba za ka same ta ba inda ka mutu kana ɗaure da wannan. Shi ya samu a ƙa'idan mu ba ma ɗaura laya, ba ma ɗaura karfu, ba ma ɗaura daga, ba mu yi amfani da maluman tsibba ko wani abu. Kuma ya jama'a, ku duba ku gani, cikin malaman da suke zuwa musamman nan Ibadan suna wa'azi, akwai malamin da har ga Allah ban yi mai ƙazahi ba, ya Allah ka shaide ni, ɗan Niger State ne, nu mutane mafi yawa mun fi rayuwa ne ƙasar Bargu. Akwai wani mai kuɗi ɗan babban na, wannan mai kuɗin Kaduna yake zaune, wannan mai kuɗin kamfanin giya garai a lokacin da yake Kaduna shekaru masu tsawo, saboda in ya samu riba yana ba wannan malamin, in ya samu riba yana bashi. Aka yi aka yi malamin nan ko ga tafsirin azumi ya yi fatawa cewa kamfanin giya haram ne, ya karanta hadisin na manzan Allah, malamin nan ta gagara. Sheikh Yusuf Sambo ya yi ta yekuwa, yana ce mai kawa Allah ka hito ƙyarara ka ce ba a shan giya, ka fito ƙyarara ka la'ani mai kamfanin giya, ka fito ƙyarara ka la'ani mai sai da giya. Malamin ta gagara ya faɗi, saboda ɗaya mai taimaka mai yana da kamfanin giya. Mai martaba Sarkin Bargu, Sarki Musa Kigera, Allah ya gafarta mai, ya sha zama yana gaya mana, ya ce kai ji malami, wai malami ne mai wa'azi, amma kuma ƙyarara ga malamin nan mai gida ne mai bashi kuɗin cehwane da sauransu da motoci, kamfanin giya garai, amma kuma kullum malamin cewa ɗaya kai mai kuɗin yana ce ma malamin akar makalla a yi mana addu'a ga kasuwancin mu, ko da yake abin nan dai, amma a yi mana addu'a Allah ya sa albarka. Ai kaga sai ya ɗaga hannu ya ce to a kawo salati goma goma. Sai da mutumin ya tsiyace gaba ɗaya, ina gaya muku ya san ni na san shi. Sannan ya dawo Niger. Abin da ya faru ƙarshe ya zo ya faru, don in hina can to dole ne sai ya yi wannan. Saboda haka ya jama'a, ku malaman da kuke faɗa da mu ɓangaren tsibbo, muna gama ku da sunan Allah. Ƙaburburan nan da ake tattonewa na bayin Allah musulmi, an yi musu wanka, an yi jana'iza, an yi kabari, an rufe su. Sai wasu su zo su tone kabarin nan cikin dare, su cicciɓo gawan nan, wasu su yi zina da ita in mace na don biyan buƙata, wasu su sa wuƙa su yayyanko naman marigayi musulmi su sa a cikin leda don su tai su yi aiki wa 'yan siyasa ko masu mulki. Cikin abin da ƙungiyar nan take faɗa da shi, wannan fa yana ciki. Shin yanzu wanga mun yi muku laihi kenan? Ku bari mu tambaye su mana, ba ku ba. Don Allah malamai bid'a da kuke yakar mu, yanzu wannan mun yi muku laifi kenan? Eh? Na biyu, ba da daɗe wannan ba, siyasa da ta gabata, wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya ya ɗau wani, saboda malamin tsibba ya yi mai fatawa cewa in kana son ka zama gwamna, mun duba dama da hagu, mafita ɗaya ne, ka je can kusa ga Kaba, inda idon kake ganin Kaba, ka yi luwaɗi da wani kana kallon Kaba, shi zai sa ka zama gwamna. A ruwaya ingantacciya da muka samu akan wannan mutumin nan, ya ɗauki mutum ya je da shi Makka, ya biya mai kujera, ya kama hotel a Zamzam, yana kallon Kaba. Kasan Zamzam tana da tsawo ƙwarai, yana kallon Kaba, ya yi luwaɗi da wannan bawan Allah, kuma ya dawo gida ya zama gwamna. Wannan fa malaman bid'a ku shaida, yanzu haka gwamna ne, bai daɗe da ci zaɓe ba. Yana cikin fafaɗan da kuka yi da mu a Ibadan, a Lagos, a ko'ina, yana cikin laifin da muka yi maku. Tsawata irin waɗanga mutane su daina irin wannan ta'addanci ko ƙasarmu ta zauna lafiya.
Shi na fa yana cikin laihin fa da mun kai muku fa. Na biyu, akwai waɗanda wancan zaɓe da ya gabata na baya, wani malamin tsibo ya je ya bashi wata ƙa'ida, ina 'yan veterinary, ina 'yan human right, masu 'yancin ɗan adam, masu kare 'yancin dabbobi, mata da ƙananan yara. Ga malamin tsibo ya je ya ba da wani ɗan babban ɗan siyasa umarni, sanata ne ko?
Alright, sanata ne.
Ya je ya samo maruƙa manya guda huɗu,
140.
Kowane maraƙi abun da aka yi cinikinsa ₦140,000. Me za a yi? Malami ya ce in kana so ka ci nasara, to ka ɗauki maraƙi ɗaya ka kawo su, da in ka kawo su, to aikin da za mu yi masu, za mu zuba, za mu yi aiki ta jikinsu, mu yi rubutu kaza ta jikinsu, mu bibbinne su gabas da yamma, kudu da arewa, bi ma'ana za mu danne 'yan adawa, ba su motsawa, kai kaɗai ne a cikin ƙasa, sai kai, sai kai, sai kai, sai kai. Ya ce ya yadda. Ku ji abin tausayi, abin baƙin ciki. Maraƙin nan fa ɗayan da aka je aka kawo, sai aka aza drone na ruwa, aka tafasa, ya gidu, ya gidu, ya girɗi, ya tafasa, ya tafasa, aka zo aka ɗaɗɗaure wannan maraƙin, aka dingidi ba tafasashin ruwan zafi da rayuwa tai yana ɗaɗɗaure. Halitta Allah, bawan Allah, wanda hadda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce in ɗayanku zai yanka dabba tai, ko da kaza ce kawai, annabi ya ce don Allah, don girman Allah, ɗayanku ya je ya wasa wuƙa, saboda rayuwa ce. Ka wasa wuƙa, in ka wasa ta, domin in za ka yankan wannan maraƙin ko kuma za ka yanka kazan nan, ka sauƙaƙa mata gagir-gagir na jin zafin fitar rai don ta ji sauƙi, don kai ma wata rana a zo kanka a fisgi rayuwarka. To amma haka wannan bawan Allah malamin tsibba fa ya zo ya sa ana ɗiban ruwa ga drone tafasassu, ana zubawa kamar wanka ake yi wa maraƙi. Fatar jiki ne tana kwayewa, maraƙi yana boda, maraƙi yana hargowa, yana fitsari, yana kashi, yana kuka. Bawan Allah bai da abun da zai yi, la ilaha illallah. Ana karkaran fatansa tana zuba ƙasa, tana zuba ƙasa, sai da aka mai da shi sal, sannan aka rubuce da Ayatul Kursi da Suratu Yasin wa haka za, duk a jiki ne aka rubuce, aka yi rami kuma aka ruhe wannan. Saboda aka yi na biyu a yamma, aka yi na biyu a kudu, aka yi na huɗu a arewa. Irin wa'annan suna cikin abun da muke tsawatarwa a cikin ƙasa, amma malaman bid'a kuke yaƙar mu, kuke haɗa kai da jahilan 'yan sanda, kuke haɗa kai da wawayen sarakuna, kuna yaƙar mu dare da rana akan wannan. Daga cikin abin da kuke faɗa da mu akan shi akwai ilmantar da mata, akwai ilmantar da yara. Kuna mana ƙazafi, kuna mana jifa'i. Ya kamata ku fito ƙiri-ƙiri ku yi magana. Mu mun gani cikin littafan Shehu Usman bin Fodio ba a gurhanawa a gaida wani a wurin gaisuwa, banda hadisai na su Mu'azu ibn Jabal, wanda aka je kasuwa, ya je Sham ya gani, ya dawo yana neman izinin manzon Allah ya dinga gurhanawa suna gaisai. Ga wa'yancan ma ba ma musulmai ba ne, ga wanda suke, ga wanda suke, ga wanda suke, su banza ne, amma gashi nan in za a gaishe su gurfanawa ake yi a gaida su. Ya manzon Allah, kai da kai fi kowa ɗaukaka da daraja da kwarjini, bai kamata in za mu gaida kai hannunmu da naka muna basuwa duk da girmanka da darajarka. Ma'aiki ya ce a tafau, ya ce wallahi ba zai yi ba. Ba ɗau lokaci ba Allah ya aiko aya Suratul Baqara. Allah ya ce ina wala ya'murukum an tattakhidul mala'ika.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Aya'murukum bil kufri.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ya aiko sako da kai ne ya ce a'a, a'a, bai yiwa ni Allah in yi muku umarni, don haka ba umurce ku ku riƙi mala'iku in daraja kuka dibi, in ɗaukaka kuka dibi, in walittaka kuka dibi, in karama kuka dibi, in mu'jiza kuka dibi.
Ta ƙare ga mala'ikun nan duk gaba ɗaya, har da su mala'ika Jibrilu. Allah ya ce ban yahe muku ba, ku riƙi mala'ika Jibrilu, ku riƙi wa'annan mala'iku gaba ɗaya. Allah ya ce ku riƙe su arbaban, iyayen giji, kuna dukawa, kuna ɗosawa, kuna durƙusawa, kuna gaishe su, kuna ba su siffa Allah. Allah ya ce wallahi ban yahe muku ku yi haka ba. Ya dawo ya ce nabiyin wan nabiyin, ya ce da annabawa tun daga Adam, Idris, Annabi Ibrahim, Hudu, Suleiman da sauransu duka, da annabawan da ma ba a waɗi sunansu a cikin Alkur'ani ba. Allah ya ce ni kan ban yahe muku ba, ku dawo ku maishe su abin bauta, ku riƙe su abin bauta. Allah ya ce bai yahe ba. Allah ya dawo ya tambaya ya ce a'a, a ya amurkum bil kufri, yana yi wa ni Allah da kaina in yi muku umarnin yin kahirci don bautan mala'iki kahirci na, don bautan annabi kahirci na, to balle bautan wali, balle bautan wani shehi, balle bautan itace, balle bautan aljanna. Duk wa'annan kafirci ne. Jama'a ku diba yadda kuke, ko kafin a kafa ƙungiyar Izala ku ji yaudarar da kuka yi cikin ƙasa, cirar gashin munkiri. Yanzu dole kun bari saboda yara sun gane Allah, sun yi wurin Allah, dole ku bari. Yanzu ga kasusuwa nan a cikin Najeriya, daga ciki akwai kasa ɗin mutumin Kayama a nan Kwara State maƙotanku. Shi da kai ne yake cewa dole na Allah ka ba su aljanna. Magana shiga aljanna dole ta.
Sun biyo ma Allah ba shi.
Kuma har suna ikirarin sun bi Allah bashi. Jama'a wannan irin walakanci ne a matsayin ka na dan adam.
Kana wahala kanka ga
Kuma wai ana can kana wahal da kanka ga sallah da hajji da mi da mi, kai tawo aikin banza, tawo ka zama dan faila kawai gashi nan aljanna ma ko ba ka sosai an daure ka an saka don dole na a baka ita.
aikin banza.
A'a, ga sunan suna shiga cikin wurare suna wa'azi suna tarabon aljanna. Jama'a an yi alkiyama, jama'a an yi shari'a, jama'a an yi rabon takardu, jama'a mun hau siraɗi.
Na.
A'a, shin jama'a an busa ƙaho? Ikon Allah. To tunda ba a yi su ba, ta ina wai har an ka gano wanga ya zama ɗan aljanna an bashi aljanna? Dole ka hanya ɗaya ce, sai in Allah ne ya aiko daga sama ya gaya ma annabin da ya saba aikowa gare ya faɗa ma mutane. To ko da Allah yake yin haka, duk mafi yawan mutane sai dai dunkule Allah ya san su ‘yan aljanna cikinsu ya sani, ‘yan kaɗan na Allah ya aiko a gaya ma annabi ya ma faɗa musu su jiya. ‘Yan kaɗan na cikin sahabbai, saura sun yi ibada, sun yi jihadi, sun yi ƙoƙari, sun je Uhudu, sun je gazawatu Ahzab, sun je Hunain, sun je ko'ina. Amma in ba mutanen Badar ba da Allah ya ce annabi ya buɗe baki ya gaya musu, ko su ba yawa gare su ba, su 313. Inda ya ce wa ya ahlal Badar i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum, ku aikata abin da kuka ga dama, Allah ya riga ya gafarta muku mutanen da kuka yaki a gazwatul Badar. Na'am.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Allah ran matsaya nan ma kafin ka je da nisa. Mutanen da suke ta farfaganda muna ji a rediyo suna ta magana ko ina, wai dalilin da yasa suke yin wannan maulidi, ana ce ina hujja, wai mutum bai iya cewa qala Allahu, ana ce mai ko akwai madogara bai iya cewa qala Rasulullah, sai dai ya ɗauke hankalin mutane yana ce musu a ba ga 'yan siyasa ba, ga manyan sarakuna, ga manyan gwamnati, in sun ka daɗe duniya sai su kira taro su yi buki don cikon shekara kaza. To balle annabi yanzu duk hujja ga ta kare, kuma da 'yan siyasa za ka dawo kana kawo hujja. To 'yan siyasa sun kwashe mana kuɗi sun canye, sun yi daidai kenan ko? Tunda da su yanzu aka kawo hujja. Kai abinda Allah yake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Daga baya ce fa in tanazatun fi shay'in farduhu ila Allah war rasul.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Suratul Shura ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
A hadisi ya ce taraktu fikum amraini lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima alkitabullahi wa sunnatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kayf ya ahl biɗa, kuna cin zarafin mutane a cikin ƙasa, kuna tozarta addinin Allah cikin ƙasa, kuna rabon aljanna, kuna rabon gafara. Ku ba Allah ba, ku bayi ne na Allah. Kun mai da mutane suna bautanku. Bai daɗe ba wani ya bullo daga Nijar ya ɗauke ma 'yan Najeriya ɓangaren Kebbi State, ɓangaren Sokoto, ɓangaren Zamfara, ɓangaren Niger, ya ce ya ɗauke musu azumin Ramadan. Shekara 7 in azumi ya tsaya ba sa yin azumi. Wani irin abu ne kuma in mun yi magana ku zo ku ɗauko yuƙa ku je inda hukuma kuna ta waɗa. Wato shaidancin ma ba ku da ranar bari ko? Ba ku ma da ranar bari, shi yasa har kuke ɗaukan makami a kanmu, shi yasa kuke shirya waƙoƙin ɓatanci a kanmu. Wato ba ku zaɓi ku bar ta'addancin ba ma, ba kuma yadda ta'addancin ma ku bari. Kuna auren mata sama da huɗu. Annabin Allah ya musuluntar da wani sarki, ya ce ga yawan mata ne, ya ce ka je ka saki sauran ka tsaya ga mata huɗu. Ga kunan kuna yawo kuna tara matan mutane, kuna bautar da su, kuna zina, kuna aihuwar shagu da sunan shehuntaka, da sunan malantaka. Kuma in an yi magana sai ku ce kwara-kwara ne. In mun tambaye ku, to mun ji kwara-kwara ne mata, ina kwara-kwara maza? Babu kwara-kwara maza don zakari gare su, babu wani haraka. Mace ita adda kwara-kwara don ta adda ta ba mutane ɗan renin wayo kawai. Wallahi yan renin wayo ne. Zamanin manzan Allah, ku bari in tambaye ku, zamanin ma'aiki da aka je gazwatu Badarin, gazwatu Uhud, gazwatu Ahzab, duk yaƙin da manzan Allah ya je aka yi aka dawo, da aka dawo da bayi, mata ɗaya ne zalla ko har da maza? Daɗa ku sai naku zamani, daɗa babu namiji bawa sai dai mata ko ɗan renin wayo. To irin waɗannan mutane ne za mu zo mu ji nauyinsu. Irin waɗannan mutane masu jin zarafin addini. Kai jama'a, ku dibi ƙasar ga jama'a, ku bari mu faɗi gaskiya. Ma ana wa'in siyasa fatawa suna zama bisa ƙur'ani, suna wanka bisa alƙur'ani. Argungu sai da aka gayyace mu mu zo mu gani da idonmu, ga wani wuri ga ƙur'ani aje, an sa wani ɗan siyasa ya zauna kan ƙur'ani ran Juma'a ya wanka a kansa. Yau ƙasan nan ana ɗaukar Alƙur'ani, littafin Allah, a tura a sa mutum ya kaɗa shi cikin magewayi, cikin ƙazanta, don ɗai 'yan siyasa su kai ga biyan buƙata. A ƙasar nan ana ɗaukar ƙur'ani ana rubuta Ayatul Kursi, ana rubuta Amurin Rasul da Ƙula'uzai da Shahidallah, ana gamawa da mani da jinin haila, ana rubutawa da tawadiya don ɗaya wani mutum ya kai ga biyan buƙata. A Suratu Yasin akwai mubinu mubinu guda bakwai waɗanda ake yanka kaza bakwai, ake kalla kafa kaza bakwai da su, ana kalle kafata da ranta. In an kai ga mubinu a kalle, ana yin su mubinu mubinu suna nan guda bakwai. Ana yanka yuka da masu bakin karhe na allo, da masu bakin allo, da masu amfani. La'ila, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Shine kuma wai ba ku ganin wannan ta'addanci ko wa'azin Kabiru Gombe ne? A wa Allah a kashe Kabiru, in ka ce ka kakka bari mu kai gobe. Wallahi mutanen Ibadan, lokacin da na ji kun gayyaci Malam Kabiru, na ce to yanzu mutanen Ibadan suka yi imani. Na yi tsammanin kun ja baya, na yi tsammanin tsoro ya kama ku, na yi tsammanin kun bar da'awa. Ina shigowa na ce ma tsohon ma'ajinku na ƙungiya, na ce ma tsohon ma'ajinku na ƙungiya, na ce kai alhamdulillah, haka yanzu kuke tara mutanen Ibadan, don na san ɗan layi layi na muke tarawa in mun zo a lokacin nan. Ɗan bakin katako na muka tsaya mu yi wa'azin mu ɗaya mu yi ta tahiya. Alhaji Salihu mai buhu, inda muka kwana ba ɗakin kwanan baƙi gare ba, bisa buhuwa ya ka azani da yi kwance. Wai yanzu wai har da air condition. Ni ce oh Ibadan wai oh. Na ce mun gode ma Allah.
Mun gode ma Allah, kuma dole ku gode ma Allah. Ku tuna waskuru iskuntum menene?
واذكروا إذ كنتم قليلا فكسركم.
A'a, mustad'afun da takhafuna menene?
إذ كنتم قليلا مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Yayi musu me kuma? Saboda haka dole ku zauna ku yi ma Allah godiya, ku ji tsoron Allah, kuma ku tuna ni'ima Allah da ya akan ku tun san da kuke yan kaɗan kaɗan. Mitin ɗin ma bai yiwa sai wani ɓoyayyen lungu nan za ku zauna kuna tattauna al'amarin Izala, musamman 1978, 1980, I mean, lokacin da ake rigima Mai Tatsine a Nigeria. Duk inda 'yan bid'a sun kaga 'yan Izala sai su ce ai mutanen Mai Tatsine ne. Sun hasan ba mutanen Mai Tatsine ba ne. Haka gwamnati kuma ta ɗaure musu gindi a lokacin. Su Sabo Bakin Zuwo, gwamnan Kano, su wani abin nan, wani shugaban ƙasar da ba zan so in faɗi sunan shi ba. Aka ya ce wai shi yana son a bashi shawara ya zai ya ɓadda Izala ma gaba ɗaya a cikin ƙasa. A wannan lokaci 'yan kaɗan kuke, ba ku da arziki a wannan lokaci, ba ku da yawa a wannan lokaci. Ƙarshe kuna masu rauni, kuna ta tunanin yau ko gobe kila za a ƙare ma da ku. Sai gashi Allah ya yawaita ku, sai gashi ku ba dama da hagu kamar jama'a ba Ibadan ba. Shin wai jama'a ko Zamfara muke? Wai jama'a ko Kano nake? Wai jama'a ko Kebbi nake? Wai ban gane ba. Wallahi nasan Ibadan ce. Yan bid'a kun ji kunya, kun ji kunya, kun ji kunya, yan bid'a. Kuma wallahi yan bid'a, yaran nan da kuka gani suna karatu, nan gaba sai an cimma yaron da zai kai hanci ne ga hancin shehe ce kai mushriki. Gara mu waɗi muka, wallahi nan gaba in ba ku tuba mu Allah ba sai an dogale hancin ku. Mi annajin kunyan mutumin da yake gama Alkur'ani da najasa? Ko akan wannan muke wa'azi a cikin ƙasa, akan wannan a muna hana a ba barayi ƙur'ani. An ba ɓarawo laya, an ba mai kuɗi laya, an ce ma mai kuɗi ɗaura laya ga komi ba a yi, an ba ɓarawo an ce ka iske shi arha arha, ba a haɗa waɗa ba. Shi ka sa in ɓarawo ya tahi an ce mai da ka ta liƙis amsa ɗaya za ka yi ka taho waƙa. In ya tahi ya ga mai kuɗi laya ba ta yi aiki ba, ya gaza a yi gumuzu, sai hisa yuka ya hude ma mai kuɗi ciki. Wa a sanadi? Malaman tsibbo. Hatta 'yan siyasa ga gaba ɗai da muke yi ma wa'azi a daina abubuwan ga, malaman tsibbo suke sa su. Kai, hatta zaɓen da an kai bana, sai da muka fito muka ce ko Shehu Tijjani an ka tsaisuwa siyasa, musulmi ku kaɗa mai ƙuri'a, 'yan agaji ku kaɗa mai ƙuri'a, ko ƙaƙa ɗan ɗariƙa ya lalace ku kaɗa mai ƙuri'a, ya hi kahiri. Sun ka te Abuja sun ka ansa kuɗi ga kahiri, ga rediyo sun ka haɗi cewa duk inda mutanensu, ko ba ku samu labari ba. To ga halin da mun ka shiga, su ko sun canye kuɗi sun kai saura a cikin asusu, mu ko ga musiban da muke ciki a yau. Sannan har mu zo in muna magana wai a zo har ana wai ganin abu, ana wasu maganganu, ana wani yawo da doguwar tasbaha. Ina kagga tasbaha cikin Qur'ani? Ina kagga tasbaha cikin hadisi? Ku gaya mana in akwai babin tasbaha a cikin fuqaha. Ka haɗa ya gwage kawai, wai jaka kai kwas, wai haɗe addu'a zai ya ɗauko ga tasbaha ya tara ta, wata tasbaha kamar damin dogon baro. To ta yi maka me? Wani in ya rataya ta ga waya ya ɗore maka muzu muzu da idanu, yana wani abu haka da idanu kamar ɗan ƙwaya, yana maka abu haka ne. Wai Allah shi in ka yi magana sai ya ce Allah abba ka so. Hadda jan aya, wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiru.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Wai hadda aya ga aka jawa, wai in ka ce ma in ba ka in Izala, in kana son ka bashi takaici, ce mai la ilaha illallah. Kakka buge shi, kakka ɓace shi, Allahu akbar, ce mishi la ilaha.
Mu da ko wa'azi muka yi, abu ya birge mu, taɓi muka yi ko kabbara muka yi? Mu aka gwada ma wai wai haba. Mu mun karanta Suratul Anbiya'i, Allah ya ce wa ma arsalna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Don Allah, Allah ramma, ka dibiyan da sahabbai ka hawa, wallahi ko guda ba su buɗa ta ha a zo a riƙe su abin bauta. Dibi Sayyidina Umar, aikin hajji ya tahi, ya ga mutane sun mai da Hajar al-Aswad wata jar duniya, wasu har suna roƙon Hajar al-Aswad albarka da wani abu. Hajar al-Aswad fa asali ne a Hajar al-Abyad yake, dutsi na kamar kaɗa hike da hori kwal kwal kwal, kuma shi ɗai a dutsen da aljanna ya taho duniya ya rayuwa yanzu. Daga aljanna Allah ya ɗauko Hajar al-Aswad ya kawo shi na Makka, an ka jingina ma musulmi shi ga jikin Kaba. Hori na tas tas tas, amma in mutane sun ka tura kansu ciki, sun ka sumbantai, sun ka ce Allahu akbar, sai cafke zunubansu ya zuba musu da zunubai. In mutum ya tura hannu ya taɓo, ya sumbanci hannu ya ce Allahu akbar, sai ya cafke zunubi ne. In ka yi mai haka, kan nuna shi za ka yi ɗawafi, kan nuna hannunka ka ce Allahu akbar, sai ya zama awa kura ƙarhe, sai ya cafke maka zunubai ga baki ɗaya. Hajjal Aswad rahama ta gaba ɗaya, dutsi ne mai albarka, dutsi ne wali, bayyana take gashi nan ga jikin Kaba. Amma annabi, amma Sayyidina Umar da ya zo ya ce masa, ya Hajar, ya kai dutsi Hajar Aswad, qad alimtu annaka hajar, ni wallahi na san kai dutsi ne, la tadur wa la tanfa, baka iya cutarwa, baka iya bani wani amfani, baka ban arziki, baka ban gafara, baka ban aljanna. Ku diba liƙe ka ga jikin Kaba, kuma duk zunuban duniya ka zubarwa. Amma Sayyidina Umar don ya gwada mai cewa la ilaha illa ana fa'buduni, babu wani abin bauta ba da gaskiya kamar yadda Allah ya faɗa sai shi kaɗai. Akan haka Sayyidina Umar ya nuna shi, ya ce masa, wallahi walaula anni ra'aitu nabiyallah yuqabbiluk ma qabbaltuk, wallahi inda ba don na ga annabin Allah ya sa kai ya sumbance ka ba, ya ce wallahi ba ni sumbuntanka, wallahi sai in biyo kawai in wuce, don da ni da kai duk bayan Allah muke. To in don yana wali ta an kai amai sai abin sujada ana bauta mai, ai ga Kaba, ai Kaba babbata, ai ka da sharifi ya ce Kaba. Amma mi Allah ya ce? Falyabudu rabb hazal bayt.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Allah cewa ya falyabudu Kaba, Kaba haka ya ce, sai ce falyabudu rabba hazal bayt. In dai bauta ne, an ji Kaba na da daraja, an ji Kaba waliyata, an ji Kaba na da ɗaukaka, amma ba ta da ikon bauta. In dai bauta za a yi, sai dai a bauta ma Ubangijin Kaba. Abinda an wa'azinmu kenan. In ka ce a'a dole wali kana zuwa, ka san wani ɗan raina wayo haka ce wai to ko nan duniya in za ka ganin shugaban ƙasa ko sarki za ka gani ko gwamna, kana zuwa direct ɗaya ka ga gwamna, ba sai ka bi ta protocol ba. Sai jahilai sun ka ce oho, to ba sai ka bi ta PA ba, oho, ba sai ka bi ta ADC ba, oho. Halan da kai aka bauta Allah. Ka san ga maulidi dalilan da suka faɗi kenan. Sai ya ɗora cewa to ai murna ɗaya na muka yi haihuwa annabi, shi na muka murna, dole ne duk musulmi ya yi murna zagayewa ranar haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, to mun ji. To wanga wata ne a zagayewa shekara, watan gewayewa haihuwa annabi, kuma cikin wanga wata ya mutu. To in kun yi na haihuwa, to ku yi na makoki kuma, ku yi na ta'aziyya, ku yi na ta'aziyya. Ko wani shehi sa rana a taho a ɗora ya mai ta'aziyya. Saboda kuna da gwamnoni duk su iske ka, to sannunmu da kuma rasuwa annabi, sannunmu, to ku da lada ɗan renin wayo, ko yi haka nan. Kuma mu abin da mun ka sani, sanda an ka aihwai zamanin jahiliya an ka aihi manzon Allah, babu ƙur'ani lokacin nan a farfajiyar duniya, babu wahayi, babu ibada, babu sallah lokacin, babu azumi, babu zakka, babu haji.
Balle a kawo mana hujja a ce ran aihuwa te. Shekarun addini su a shekarar da ya yi 40, ya ƙara 23 baya, su a shekarar 63. To waɗannan 23 na da girma ne an ka ba shi appointment daga Allah ya zama manzo. To wannan lokaci shi a shekarun addini, abinda duk ya faru wannan lokaci shi aka kawo hujja da shi. In ka ce can baya sanda aka aihuwa ta yi za ka kawo hujja da wannan, to wancan lokaci har da giya ana sha, wancan lokaci ana turbuɗe 'yan mata 'yan aihe su don ka a yi tsiya, wancan lokaci mutum na gadon uwa tai, wancan lokaci mutum na gama da ya tai da ƙauna duk shi aure murƙushe gaba ɗai. Ana ka hujjoji da lokacin nan, ana aje shi matsayin dalilai. Tun da Allah ya fara aiko saƙo, ikira ta fara sauka, su qalam, su muzammil, mudassir, har an ka kai ƙarshe, dukkan su gaba ɗaya su a lokacin da za a kawo hujja a ce to yanzu kaza haram, yanzu kaza halal. Kuma lokacin na sahabbai suka yi kuka da annabi ya bar duniya. Su sahabbai kuka sun kai, su Sayyidina Umar rudewa ma sun kai da ya bar duniya. Kai ko yanzu watan ya gewayo, maimakon kai wa da sahabbai sun kai, wai kai dan bid'a kake, har da waƙoƙi akai, har da wani rangashi, ana wani abu, ana nuna daren Lailatul Qadari, ai daren Maulidi ma ya hi daren Lailatul Qadari. Kuna cin zarafin addinin Allah. Ya hasaratan alal ibadi.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Ka san itace nan da an kai mu baya a kanta, ai tana da daraja. Ba annabi ya sha inuwa ta ba? Annabi bai karye ta yi asawaki ba? Sahabi 1400 ba su sun ka zauna na an kai mu baya ga manzo Allah ba? To ƙarshen abin da ya faru da mutane sun ka ɗora karyata, suna ƙallata, suna camfinta, suna ɗaukar ta wani abin bauta, sai dina Umar ce a sare ta don a san Allah guda ɗaya na aka bauta. Duk wanga bai ishe ku hikima ba ya jama'a. To ayan mu ta ƙarshe da ku, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
La ilaha Allah ka maimaita wannan aya.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ayyo. Don haka wannan aya na ba ku ita guzurin kowa ya yi ƙoƙari ya je gida wani malami ya fassara mai wannan aya, mi ayar take nufi. Ba zan fassara ta ba. Wannan a'a, wannan aya ita a aya ta ƙarshe, ita a ta ƙarshe da ta sauka ga manzon Allah duk duniya gaba ɗaya. An ce yana fassara ta yana zubar da hawaye. Kowa ya ta ya gano mi a fassara wannan aya, ko ku tambayi wanda ya fi ni ilimi, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe yana iya yi muku bayani. Ni dai na jawo iyaka inda na iya kenan, wallahu alam. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن
Na kiransa Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Har wa yau dai tare da shi akwai Malam Nasir Salihu Gandu wanda za su yi karatu tare insha Allah. Allah ya taimake.
سورة الكهف مكية وهي 105 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Sannan
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحسن لما لبثوا أمدا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta Bodija, Bodiga.
Bodija.
Bodija. An ce Bodija, wani Bahaushe ya ce Bodiga. A cikin wannan gari na Ibadan, ɗaya daga cikin manya-manyan birane da ake da su a Afirka ta Yamma, a kuma cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda na saba faɗa, tumbin giwa wacce ta tara abubuwa da yawa. Akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozon la'arafi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine ɗan uwanmu a Musulunci da Allah ya ba ƙaruwa ta aure, Alhaji Musa Mai Buhu, wanda ya lallaba ya samu amarya sabuwa kar a leda, kamin a ankara walfauru da gaggautawa fararun farilla ne shigo da ita daga ciki. To ina farawa da addu'a, wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba, Allah ya sa a haifi 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Amarya, ke ma ina miki wannan addu'a. Allah ya sa amarya ɗa na farko da za ta fara haifo mana a duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu ta haifo mana limamin Turnuku, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta ga Alarama Nasiru Gangaren daga Gwandu, sai ta gangaro mana da shi. Daga na amarya in ta ga dama ta bari haka, in ta ga dama ta ƙara, mu ba mu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin na san wayannan hafsoshi duk inda suka dirka bid'a da shirka dole su tattare nasu yi nasu san inda dare ya musu. Mun saurari wa'azi daga mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya saka masa da alkhairi, a inda yayi wa bid'a da 'yan bid'a da bokaye da malaman tsubbu ya musu saitin hamma da gyaran kafureto. Allah ya sa wannan wa'azi ya zama sanadiyar ɗaukakan Musulunci. Ya faɗi kalmomi masu taɓa zuciya ƙwarai da gaske. Abinda muke addu'a, Allah ya sa masu wa'annan ɗabi'a su gyaru su shiryu. Ba muna faɗin irin wa'annan kalmomi don morewa ba ne, sai domin alhini da tausayin 'yan uwanmu, ya za a yi mu gudu tare mu tsira tare da su. Wannan shine dalilin da yasa ake jin irin wa'annan kalmomi suna fitowa daga bakunanmu. Kuma alhamdulillahi mutane suna gane addini. Ba da daɗewa ba wani ɗan uwa a cikin group ɗinsu na 'yan bidi'a suka kai wa wani shehun ɗariƙa ziyara. Da suka kai masa ziyara suka zauna suka sunkuyar da kai suna Allah ya ƙara wa shehu karama. Da shehu ya bushi iska sai yake ba su wani labari, sai yake cewa yanzu za ku ga akan samu mutane suna yin mafarki sun ga annabi. Aka ce eh, ƙwarai da gaske na faruwa, Allah ya ƙara wa shehu karama. Ya ce za ka ga mutum da dama kaji ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi. Aka ce ƙwarai da gaske. Ya ce to amma kun taɓa ganin wanda ya mafarkin ya ga Shehu na Tijjani radiyallahu anhu? Aka ce a'a, wannan yana wahala, ba koyaushe ake samu ba. Ya ce to ai dalilin da ya kawo haka, kai mafarki ka ga annabi abu ne mai sauƙi, amma kai mafarki ka ga radiyallahu anhu, to wallahi sai mai rabo wanda Allah ya zaba shi kaɗai yake yin wannan. Kenan a wajensa da mafarkin ganin annabi da mafarkin ganin Shehu Tijjani, wanda ya fi falala?
Ganin Shehu Tijjani.
Kun san wani abun ban mamaki? Ɗaya daga cikin waɗannan matasa da suka je wajensa yana jin wannan magana bai san sadda ya miƙe ba. Ya ce aka rama kalla, ni maganar nan ba ta kama hankali na ba.
Ashe maganganun da su Malam Kabiru Gombe suke faɗa gaskiya ne? Inda kuke so ku kai mu kenan. To billahi lazi, ɗariƙar na mata saki uku, Izala mai zafi zafin irin ta su Giro Argungu, saboda an haska mashi. Kwanan nan wani shi ma ya sake fitowa wajen faɗin karama da matsayi na waliyansu. Wai sai yake cewa idan ka taɓa annabi, Allah zai iya ƙyale ka, domin Allah bai cika shiga damuwa ba in an taɓa annabi. Ya ce amma idan ka taɓa wali, to Allah bai bari, a lokacin ne za a yi bala'i. Aka ce haka ne aka rama kalla? Ya ce ƙwarai. Ya ce kun san dalili? Aka ce a. Ya ce ai shi annabi yana zaune kawai Allah ya ce ya bashi annabtaka, babu abin da ya bulus aka bashi. Amma shi waliyi sai da ya tashi tsaye tukuru da tsiya-tsiya ya samo kayan shi. To shi yasa taɓa shi ya fi hatsari a wajen Allah fiye da taɓa annabi. Wato duk inda ake tattara mutane, ake tattara mutane, wurin da ake so a kai su kenan. Wannan ne dalilin da yasa malam ya iya ƙoƙari wajen ya fiddo mana mu gane matsayin Allah madaukakin sarki, domin sai ka gane matsayin Allah za ka gane duk sauran abubuwan da ake buƙata ka gane. Allah ta'ala ya samu dace. Bisa wannan, Malam Giro, wannan matsalar ka gama da ita, ba zan ce komai akan wannan matsalar ba. Bari mu ɗauki wata matsala mai magana akan ta. Allah ta'ala ya samu dace. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa wa al'ummarsa, yake cewa inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun, fattaqu dunya wattaqu nisa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duniya da kuke ganinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata aba ce mai zaƙi, mai taste, mai ɗanɗano, sannan ga ta koriya shar, mai ban sha'awa, da ka kalle ta za ta baka ƙawa kai sha'awarta. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku bayin Allah, a kwana a tashi Allah maɗaukin sarki zai kalifantar da ku a cikin wannan duniya, domin ya ga idan ya kalifantar da ku me za ku aikata a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in Allah ya kai ku wannan lokaci, ku ji tsoron wannan duniya, ku yi taka tsantsan da ita, sannan ku yi taka tsantsan da mata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina ta farko da ta fara aukawa a cikin bani Isra'ila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta hanyar mata, ta nan ne ta fara aukowa. Wannan ne dalilin da ya sa babbar fitinar da ke cikin wannan al'umma da muke rayuwa a ciki, ta wani gefe take kunno kai? Ta gefen mata take kunno kai. Shi yasa sai ka ga matasa an taro an yi cincirindo a filin wa'azi, ana caji, ana kabbara. Idan ka zagaya cikin gari kuma sai ka samu ya samu wata arniya ya ɗirka mata cikin shege. Ƙarya nake ko yana faruwa? Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Fitina ta farko da ta auka a cikin bani Isra'ila, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta gefen mata ne ta kasance. Daga cikin bala'in da ke aukuwa a cikin wannan al'umma akwai yaɗuwar zinace-zinace da suka yaɗu suka watsu a cikin wannan al'umma. Yau an kai matsayi sai dai wanda Allah maɗaukin sarki ya kare shi, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya kiyaye shi. Kana iya samun sarkin gargajiya ga ƙaton rawani, ana masa kirari ɗan giwa, jikan raƙumi, kakan zabo, amma tiƙeƙen mazinaci ne, ba a sani ba. Kana iya samun ma'aikacin gwamnati ana respecting nashi, mazinaci ne. Medical doctor a asibiti an kawo patient, tunaninsa ya za a iya samu ya zina da ita. Direban tasi ya ɗauko mata, tunaninsa ya zai zina da ita. Jami'in tsaro da ya kamata ya tsare lafiyar al'umma, ya zai yi zina da ita. Kai, hatta jami'an fada da rashawa, na karanta a jarida, ma'aikata na EFCC ana zargi har case ɗin an yi petition, wai an kamo wata da zargin ta yi wuru-wuru da babakere da handamization, an aje ta a cikin cell. Kamin a ankara, ɗaya daga cikin ma'aikatan shi kuma ya lallaba ya ɗirka mata ciki. Wai wannan al'umma ina za mu je da wannan halin? Ya ku bayin Allah, zina bala'i ce a cikin al'umma. Daga lokacin da zina ta yaɗu a cikin al'umma, wannan al'ummar Allah zai ɗebe mata albarka.
Bala'o'i da ba a san kansu ba za su rinka sauka a cikin wannan al'umma. Cututtuka da ba a san kansu ba za su rinka sauka a cikin wannan al'umma. Alƙur'ani mai girma a ayoyi da dama ya muku kashedi, kada ku kuskura ku auka a cikin bala'i na zina. Hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kira a gare ku, ku yi taka tsantsan. Zakarin da Allah ya halitta maka, ya danka maka shine a matsayin amana. Daga ran da ka sanya shi cikin farji na haramun, ka taka fulo na kiyama ba tare da tuba ba, ka shiga bala'in da baka san kansa ba a wannan lokaci. Alaramma, daga cikin bala'i da za ka gane na zina, ba yanzu ana magana masu haɗa Allah da wani a cikin bauta ba, to Allah ya ɗauko mazinaci ya jero shi a cikin jerin masu gingima gingiman laifuffuka. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce walladina la yad'una ma Allahi
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi Wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To kai shi, kai shi, kai shi, kai shi.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Sannan Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, da waɗannan waɗanda ba sa haɗa wani da Allah a wajen bauta, ai la yad'una, ai la ya'buduna ma Allahi ilahan akhar, ba su zama mushrikai ba, ba sa haɗa Allah da kowa a wajen bauta, sun gyara tauhidi, aqida su ta zama domin ita ta zauna domin ita ce ka'ida ta farko. Bayan wannan, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe rai wacce Allah maɗaukakin sarki ya hana a kashe ta illa bil haqqi, sai dai da haƙi. Idan an samu shari'a ta yadda a ɗauki rayuwarsa, za a iya ɗaukar rayuwarsa. Yaya shari'a za ta yadda a ɗauki rayuwarsa? Idan ya kashe wani kisa na ganganci, a ƙa'idar musulunci menene hukuncinsa? Hukuncinsa shine a kashe shi. Idan ya yi zina alhali yana da aure, menene hukuncinsa a musulunci? Hukuncinsa a kashe shi, saboda hadisin Ma'iz. Ma'iz ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni zanaitu, lalle ni na yi zina ya Rasulallah. Ma'iz yana faɗin wannan magana, annabi nan take sai fuskarsa ta canja, sai ya kau da kai ya kalli gefe ɗaya. Sai Ma'iz ya sake zagayowa taurin, ya ce ya Rasulallah, na zo ne in gaya maka na yi zina ya Rasulallah. Annabi ya ƙara kau da kansa. Ya faɗa sau nawa? Sau biyu. Ya sake zagayowa ta nan, ya sake cewa ya Rasulallah, ina sanar da kai cewa na aikata aika aika, na yi zina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake kau da kansa. Ya zagayo, sayyidina Abubakar ya matso kusa da shi, ya ce ka shedinka, ya ce matuƙar ka sake ikirari, kai ikirari na huɗu, annabi ba zai barka ba, zai sa a jefe ka, ƙara kai kanka kiyamul laili. Ma'iz ya shiru, ya ga da ya je ya samu Allah da datti da dauda da bala'i na zina, ƙara a masa haddi a duniya ya bar duniyar domin ya samu sauƙi a wajen Allah. Ya sake zagayowa ya ce ya Rasulallah, inni zanaitu fatahirni, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi zina, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsarkake ni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai ya daga kai ya kalle shi, sai ya ce masa wahal jama'ataha, ka yi jima'i da ita? Ya ce ƙwarai ya Rasulallah. Annabi sai ya shiru, ya ga kamar bai gane me yake nufi ba, domin kalmar jima'i ita ma tana nufin saduwa da mace da namiji ne, amma ta hanyar kinaya. Sai annabi ya sake ce masa wahal bashartaha, kayi mubashara da ita? Kalmar mubashara tana nufin saduwa tsakanin mace da namiji, amma ita ma ta hanyar kinaya. Allah madaukin sarki ya yi amfani da ita, ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Allah ya ce wala tubashiruhunna, kar ku kuskura ku yi mubashara da mata, wa antum akifuna fil masajidi, alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ma'anar ayar, an hana mutum ya jima'i da mace alhali yana cikin itikafi. Shi yasa annabi ya ce masa wahal bashartaha, kayi mubashara da ita? Ma'iz ya ce na'am ya Rasulullah. Annabi ya ce kai, wannan dai har yanzu wataƙila bai gane me nake nufi ba. Sai annabi ya sake tambayarsa, sai ya ce wahal baja'ataha, kayi mudaja'a da ita? Kalmar mudaja'a ita ma tana nuna saduwa tsakanin namiji da mace, amma ita ma ta hanyar kinaya. Qur'ani yayi amfani da ita, Suratul Nisa'i. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن
nushuzahunna
واضطجع واضربوهن.
Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna, mata waɗanda kuke tsoron tawayensu, masu yi wa miji tawaye a cikin gida, ya ba da umarni ba za su yi aiki da shi ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ƙa'ida ta farko, rule number one, fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Idan mai imani ce, an mata wa'azi za ta gyara ko ba za ta gyara ba? Za ta gyara. In kai rashin sa'a ka haɗu da marar imani, da ka fara yi mata wa'azi ka ja aya, sai ta kawo maka kujera ta ce to ga kujera ka zauna a ci gaba da biyi Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Akwai wanda ya auro wata ustaziya, ustazi ya ganta sallah sallah bai san ko alwala babu ba. Ran nan ta bashi haushi, sai ja aya zai mata nasiha. Ya ja ayar zai fassara, ta ce dakata dakata kar ka fassara. Sai ta fassara masa ayar daga farko har ƙarshe. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce yar uwa daidai kika fassara. Ta ce to ba zan yi aiki da ayar ba, me kuma zaka ci? Fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Idan kuka yi wa'azi bai yi tasiri ba, Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Idan ka zo wajen kwanciya ka ƙaurace mata, kada ka kwanta tare da ita. Ma'ana ba a yadda ka bar ɗakin ta ba. Idan akan gado guda ɗaya kuke kwance, an yadda ka juya mata baya ko ka sauko daga kan gadon. In akwai wata three seater ka kwanta a kai, in babu ka kwanta a ƙasa. Idan wuyan ka ya ciwo kamin gari ya waye, to wannan kuma ya rage naka. Amma dai ba a yadda ka yi mata hijira ka ƙaurace mata ka bar ɗakin ta ba. A nan gurin da aka ce wahajruhunna fil madaji, abin da ake nufi kada ku yi jima'i da su. Shi yasa Annabi ya ce masa wahal baja'ataha? Ya ce na'am ya Rasulullah. Annabi sai ga kamar dai har yanzu Ma'iz bai gane ba. Annabi sai ya kawo wata kalma. Kalmar a Larabci ba ta da ma'ana banda jima'i tsakanin mace da namiji. Annabi saboda kunya, tun da ya zo duniya bai taɓa amfani da wannan kalmar ba sai a ranar. Daga ranar kuma bai ƙara amfani da kalmar ba har ya bar duniya. Sayyidina Aliyu ya taɓa amfani da kalmar sau ɗaya, amma sai da ya toshe kunnuwansa saboda kar kunnen sai ji abin da bakinsa ya faɗa. Annabi sai ya kalle shi ya ce wahal aniktaha? Kalmar anniku a Larabci ba ta da ma'ana banda jima'i. Ma'iz ya ce na'am ya Rasulallah. Annabi ya shiru, ya ce hatta gaba zalika minka fi zalika minha, har abin da ke tattare da kai ya ɓuya cikin abin da ke tattare da ita. Ya ce eh ƙwarai da gaskiya Rasulallah, abin da ya faru kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya kalle shi ya ce a majanunun anta, kai mahaukaci ne? Ya ce a lafiya ta kalau ya Rasulallah. Annabi ya ce wahal tashrbul khamr, kana shan giya? Ya ce ban sha giya ba ya Rasulullah. Sahabbai suka tashi suka sunsuna jikinsa suka ji ba warin giya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wahal ta'rifu zina, ka san abin da ake cewa zina? Ya ce na'am a'rifu zina ya Rasulullah, na san me ake nufi da zina. Annabi ya ce masa idan ma huwa zina, menene definition na zina? Ya ce ya Rasulullah, ataitu minha haraman ma ya'ti rajulu ahlahu halala. Ya manzan Allah, na aikata abu da ita wanda da matata ce da ya halatta, saboda ba matata ba ce wannan shi yasa abin ya zama haramun ya Rasulallah, abin da na aikata da ita kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda ake zura guga a cikin rijiya? Ya ce ƙwarai. Ya ce kamar yadda ake sanya masayi a cikin tandu? Ya ce ƙwarai. Annabi ya ce ka san abin da ke cikin zina? Ya kalli sahabbai ya ce izhabu bihi farjumuhu, ku je da shi ku jefe shi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka fita da Ma'iz bayan garin Madina, aka rinka jifarsa da dutse har sai da ya ainihin wato mutu, sannan aka yi masa sallar jana'iza. Kenan idan an ta ka aikata zina alhali kana da aure, menene hukuncin ka? Hukuncin ka shine kisa. Ma'ana akwai ka'idojin da shari'a ta yadda a kashe mutum saboda su. Su wa'annan da Allah yake yabo a kansu, sai Allah madaukin sarki ya ce wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Allah ya ce wala yaznun, sannan ba sa yin zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan, yayi shirka ko yayi kisan kai ko yayi zina, to yalqa asama, ya fada cikin suto na zunubi, inji Allah madaukakin sarki. Yudha'afu lahu al'azabu yawmal qiyama, za a ninninka masa azaba a ranar tashin alkiyama. Wa yakaludu fihi, zai kuma dawwama a cikin wannan azaba, muhana, yana wulakantacce, tozartacce, abin bankaɗewa, abin takawa da takalma a cikin wutar jahannama. Allah ka raba mu da aikata ɗaya daga cikin waɗannan manyan bala'o'i.
Amin.
Ya ku bayin Allah, zina bala'i ce, zina musifa ce. Kai ba ma ka yi zina da mace ba, man qabbala imra'atan la tahillu lahu quridat shafatahu ala nari yawmal qiyama. Duk mutumin da ya sumbanci matar da ba tashi ba, just a mere kiss, kai kissing din da matar da ba taka ba, kai kissing nata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gurza labban bakinka akan wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Kai kuma ka zo har abokai kake ba da labari ana yaya Billahi lazi, jiya na tsotso wani yawu mai tsada, wani yawu mai zare-zare haka, zare-zare, za ka samu sarka-sarka a wutar jahannama. Kusa yanzu wata shegantaka ce da take faruwa. Akwai gayu suna nan ba su da aikin yi banda ɓata 'ya'yan mutane a cikin gari. Wani abin da ke faruwa ta wannan area da yake kona zuciya, za ka samu mutum yana zaune a ƙauyen jihar Kano, ko a ƙauyen jihar Jigawa, ko a ƙauyen jihar Katsina, ko a ƙauyen jihar Gombe ko Bauchi ko na abu mai kama da haka. Yana da mata ya baro ta a can, ya dawo nan Ibadan, ko yana zaune a Lagos ko wani gari cikin wayannan garuruwa da ake cewa kurmi. Duk ɗan abin da ya zo da niyyar da sunan neman kuɗi, amma duk ɗan abin da ya samu da ya ɗan kukkulla, ya ɗan kukkulla, to akwai wata farka da ya samu a cikin gari, ko wata ya arniya arniya, ko wani abu mai kama da haka. Duk ɗan abin da ya kukkulla ita zai rinka kaiwa, yana zina da ita. Matarsa tana can gida, tana cin baƙar wahala, tana cikin musifa, tana cikin damuwa, ta yi rashin lafiya ba magani. Tsoho babansa da ya haife shi ya rashin lafiya ba magani ba tallafi. Uwar shi tana can cikin bala'i, ba ta da zanin da za ta sa mai kyau, amma ya sayawa karuwarsa a nan jeans na naira 3,000, ya saya mata t-shirt ta naira 2,500, ya saya mata set na Neutrogena wajen naira 10,000, ya saya mata set na Dove tana shafawa, ya saya mata set na Nivea tana shafawa. Ga tsohuwarsa can kafarta ta bushe, ko basilin bai saya mata ba. Da za ka kyasta a shana ka sa a kwankwasanta, tana iya kamawa da wuta saboda tsabar bushewa. Ga matarsa can ya baro cikin bala'i, ya zo nan gurin duk wahalar da yake sha da ɗan abin da yake kullewa, ya samu wata arniya ita yake dankawa. Sai lokacin da ya je ya taɓo bala'i, ya kamu da cutar kanjamau, ya fara bushewa, ya fara ramewa, ya fara mokaɗewa, ya fara kanjamewa, ya fara tamuƙewa, ya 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 To daga sanda ya fara yan gudawa gudawa da ɗan tari tari, ga katon kai, wuyan yayi siriri, amma sai bakin tsiya, sai ka ce ɗan ruwa, sai ka ji ya fara mai da ni gida. Sai abokai kuma sai a karo karo, sai a hada, sai a tattara matsiyaci, wai kuma sai a je a maida wa tsoho da tsohuwa a ce su za su yi jinyarsa. Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Duk wanda kaga an jide shi an tafi da shi bai dawo ba, leda lahira salamu alaikum ita ce ko ba ita bace? Wani kuma zai ɗan rinka samun haftami yana zuwa gida, ya kwaso kanjamau daga nan. Baiwar Allah tana can bata ji ba bata gani ba, ta yi haƙuri da rashinsa, ta yi haƙuri da talauci, ta yi haƙuri da ƙarancin abinci. Mugu saboda tsabar mugunta da bala'i da jaraba, ya zo nan ya kukulla abin da ya kukulla, yana zina da wata arniya, dan abin da ya tattara duk ya danka musu a nan, kuma sai ya je can gurin sai ya jangala mata cutar kanjamau. Daga ƙarshe matsiyaci ya mutu ya bar ta a rasa mai aurenta. To mutum sida ta kashe mutum, wa zai auri matarsa? Ba ƙarar dan a caɓa ya karya ma ƙafa baya ba, bai fi maka sauƙi ba? Kaga ya ci amana ta a duniya sanda yake da rai, bayan mutuwarsa ya bata cikin damuwa da bakin ciki, ya bar yan uwanta da jinya, ya bar dangi da jinya. Shi kuma wannan ba matsalarsa bace, shi yana ganin wayewa ne, shi yana ganin ci gaba ne. Man qabbala imra'atan la tahillu lahu quridar shafatahu ala nari yawmal qiyama fa in zana biha. Idan ka kuskura kai zina da ita, duk gabanka sai sun ba da shaida a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Hannunka shi zai fara ba da shaida, ya ce ya rab ana tanawaltu, ya Allah wannan bawa da ka bashi ni don in taimaka masa wajen buɗe Qur'ani ya karanta, don in taimaka masa wajen harkokin rayuwarsa na yau da kullum, ya Allah da ni yayi amfani ya kama jikin matar da ba tashi ba, wacce bata halatta da shi ba, duk inda yake sha'awa da ni yayi amfani yana tabawa, ni yayi amfani da ni ya laguda, bai ɗauko Qur'ani ya buɗe ya karanta ba, bai ɗauko littafin musulunci ya buɗe ya karanta ba, bai ɗauko wani aiki na addini yayi ba, a bai ƙirga subhanallahi da hannun ba, bai ƙirga alhamdulillahi da hannun ba, bai ƙirga Allahu akbar da hannun ba, bai yi wa annabi salati ya lissafa da hannun ba, shi hannun aikinsa. Duk matar da kai zina da ita, farko ka wulaƙanta kanka, ka wulaƙanta matarka, ka wulaƙanta 'ya'yanka. Maniyin da ka ɗauka ka saka mata, shi ma ka ci mutuncin mani. Kun san dalili? Na'am. Da Allah, idan mazinaci ya zina da mazinaciya, yana so ta samu ciki?
Yana.
Ba ku an samu ba.
Babu.
Idan ta samu ciki, an yi sa'a ko an yi rashin sa'a? Kenan so yake wannan maniyin a salwantar da shi ko? To wannan maniyin ka san wa Allah zai halitta da shi? Wataƙila alarama mahadacin Ƙur'ani za a halitta kai wasu ɗin shi a farjin arniya ko a farjin wata fasika. Kun san bala'i na gaba? Ba ka yin zina ita kaɗai, in za ka yi zina sai ka haɗa da ƙarya. Duk mazinaci ka samu makareci ne. Yarinyar da za ka yi zina da ita sai ka mata ƙarya, ko ba yi mata ƙarya?
To bayan ka mata ƙarya ka yi zina da idan ka dawo matarka ma sai ka mata ƙarya. Saboda yanzu ka je ka yi zina, sha'awar taka ka riga ka gama zubar da ita. Yanzu in ka dawo wajen matarka baka da amfani, you are completely useless and hopeless. To in ya zo matarsa za ta neme shi, ya zai? Kamin ya zo sai ya bi ta shago kemis, sai ya siyo paracetamol, sai ya riƙe. Dama da ya shigo sai ya haɗa fuska, ya wani lange kai, ya fuska shanu, ya abusan kam ɗarira. Da ya zo ya zauna sai ya dafe kai, ce wash. Ta ce lafiya? Ya ce kaina yake sarawa ta nan kamar zai fashe. Kaga ya zama ɗan wuta sau biyu. Me yake tsoro? Abin da yake tsoro ta neme shi. Kun san bala'in da ake fama da shi yanzu? Yanzu zina ta zama ruwan dare da duniya. A Kano an samu limamin masallacin Juma'a. Limamin me? Masallacin Juma'a. Limami fa na Juma'a na yan bidiya. Na yan bidiya. Yana luwaɗi da sabon musulunta. Za a tafi taron maulidi. Shiru-shiru bai fito ba, aka ce a je a duba. Kawai sai aka same shi yana toshe takashi. Allah ya saka mai martaba sarkin Kano da alheri, da kansa ya sauke shi. Kenan wannan bala'in ba bakar da bai shiga ba kenan. Sarakuna wurare da dama yanzu mace in ta musulunta tsoro ake a kai ta gidansu. Wallahi mun san wanda aka kai ya yi ƙoƙarin ya lalata tarbiyyar yarinyar, da ƙyar aka ɗauko ta, aka zo ahalus sunna suka ɗauki mataki aka aurar da ita. Yanzu mata kai tana aiki a ofis sai dai da Allah yi, sai dai da Allah yi. Ban ce duka sun lalace ba, amma akwai lalatattun da yawa ciki. Tana aiki a asibiti, tana night duty. Kai ka ɗauka duty kawai take yi, baka san bayan duty there is another duty inside the duty ba. Sai wayanda Allah ya kare. Na ƙwarai suna karewa? Ba su karewa har abada. Ban ce babu su ba, amma abin da za ka gane, inda kake gane akwai matsala, mata ma'aikatan gwamnati 'yan boko kuna daga wayanda kuke ƙara wannan matsalar. Yanzu za ka ga mace idan za ta je aiki, tana aikin gwamnati, in za ta je ofis da safe sai ta yi minti 40 a gaban dressing mirror tana kwalliya, ta shafa wannan, ta zana wannan, ta ɗiga wannan, ta dangwala, ta barbada, ga dangwala goshi, ga jagira, ga barbada kumatu, ga jalebe, ga ta zo ɗaurin ɗan kwali, ta ɗaura wannan, ta kwance bai yi ba, ta murɗa, ta tura shi ta nan, ta ga bai yi ba, ta shafa jambaki, tana wani fiki-fiki da ido sai ka ce yar wuta. Wai ina za ta je? Ofis za ta je. Dariya da murmushi da fara'a da take ogan a ofis, in ta dawo ba ta yi wa mijinta a gida. Haka ne ko ba haka ba ne? An ɗaure wa zina gindi a wurin ko ba a ɗaure wa zina gindi ba? An ɗaure wa zina gindi. Yanzu likitocinmu da dama da an kawo mace ba ta da lafiya, abin da bai kai sai ya ga al'aurata ba sai ya ce sai ya ga al'aurata. Yanzu nan za su tuɓe matar mutane. Wai yanzu in Allah ya baka ya, ina ma za ka shiga sai ka rasa. In ka tura ta jami'a, in ba sa'a ba sai ka samu lecturer a jami'a shi zai fara neman yin zina da ita. Ana samun wa'annan cases da yawa a jami'o'inmu. Yarinya in dai za ta yi fasikanci da malamanta, ko ta yi karatu ko ba ta yi karatu ba, za ta yi fasi. Yarinya kyakkyawa, malamai suna neman ta, ta ki ta ba su haɗin kai, duk kwakwalwata, duk basira ta za su yi failing ɗinta. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Kai ta mamaki, a ce to yarinyar nan she is brilliant, ya aka yi ta faɗi? Ya ce yes, there is no iota of doubt that she is brilliant, but the problem, she failed continuous assessment. Kuma ƙarya yake, continuous assessment shine ta zina da ita continuously. Yanzu abin da zai ƙara tada maka hankali, makwabci yana zina da 'yan makwabcinsa. Makwabci yana zina da wa? Da 'yan makwabcinsa. Wani bala'i na gaba kenan. Zina malamai sun ce tana da matakai guda huɗu. Zina wacce tafi kowace bala'i shine mutum ya zina da muharramiyarsa. Ka yi zina da ƙanwaka ko yayaka ko goggo ko ya fendo ko ya gwalgwal ko ita ce zina da tafi kowanne bala'i na farko. Yanzu akwai cases an samu mazaje da ke zina da 'ya'yansu da suka haifa. Masu zina da me? Da 'ya'yansu.
Na samu wannan kes a Damaturu, an taɓa rubuto min takarda wajen rufe tafsiri, malam ka yi nasiha. Wanda ya rubuta takarda yake cewa akwai wani makwabci na yana da 'ya'ya mata, yana ƙoƙarin yin zina da su. Matan sun faɗa mana, mun je an masa nasiha, ya ce ba zai saurare mu ba dan mu ba malamansa ba ne, amma yakan zo wajen tafsiri, inda kake tafsiri yana zuwa, to ka faɗa ko Allah zai jefa imani a cikin zuciyarsa. A nan Kano an samu wani kes, wani yana zina da 'ya'yansa da ya haifa na cikin shi, 'ya'yan shi na cikin shi yana zina da su. 'Yan matan sai da suka daina kwana a gidan, sun faɗa wa yayansu, yayan ya yi uban nasiha, uban ya zazzagi yaron. Ran nan yaron ya zo sai ya samu uban ya kama ɗaya daga ciki da tsiya-tsiya zai danne ta zina da ita. Yaron ya gagara daurewa, ya kai shi ƙara a kotu, cikin kotuna na shari'a. Yanzu matsalar, bincike ya tabbatar da tsohon nan fasiki yana zina da yarinyar, amma yaron bai da shaidu guda huɗu adalai. Yaya za a yi da matsalar? A sanadiyar wannan alkalin ya zo ya samu wani ɗan uwa aboki na, ana ce masa Malam Munzali, khariji ne na Jami'a Islamiyya, ya gama kuletu shari'a, yake tambayin sa ya kamata yi. Shi kuma wannan abokin nawa ya zo yake tuntubar ra'ayi na akan matsalar domin ba alkalin shawara. Uba yana zina da ya, wa na zina da kanwa, wannan abu ne mai sauƙi a cikin al'umma. Yana faruwa ko baya faruwa? Ko kani yana zina da yayarsa, wannan yana faruwa. Dan me wannan al'umma bala'i ba zai rinka sauka a cikinta ba? Matakin zina na biyu wanda da shi ke biyo wancan a hatsari shine kai zina da mata aure. Zina da wa? Mata aure. Yanzu zina da mata aure ya zama abu mai sauƙi. Ina 'yan shiga Facebook? Ina 'yan 2go? Babu su ne a nan Ibadan? Kai, ba gayu 'yan 2go? A ina kuke kulla friendship da matan mutane? Ta ina? Ba ta Facebook ba da 2go? Ko ba ta nan ake kullawa ba? Idan dare ya yi, duk inda ka zagaya ɗakuna mutane ba sa bacci, yana fira da matar mutane. Miji wai yanzu zinan ma, wai akwai zinar waya, wai ta waya, tana ɗakin sa, matar mutane, mijinta bai nan, shi yana ɗakin sa. Daga nan za a buga waya ana taɗi, yana cewa to taɓa mun wuri kaza, to taɓa, to laguda nan, to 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 to. Wai da haka har zai yi releasing ya biya buƙatar sha'awarsa, ita ma ta yi. Da haka da haka ne za a samu inda za a je a appointment. Ci gaba da aka samu na intanet, wanda ya kamata a ce ci gaba ne da za mu yi amfani da shi ta wannan hanyar a yada da'awa, sai ya zama ta wannan hanyar matasa kuke yada bala'i. Duk mafi yawan matasa da kuke gani, handset ɗinsu da ƙyar za ka samu babu blue film a ciki. BF a ina ake saka shi? A handset. Da shi ake bata tarbiyyar 'yan mata. Kaga yaro ya makale 'yan mutane a jikin katanga, wai ana fira da 'yan handset ana daddannawa, blue film yake nuna mata. Da wannan zai arrozin na sha'awarta idan ta ba shi haɗin kai ko a wata 'yan kwana-kwana. Ya ku matasa, dama saboda zina ake yin handset. Me ya amfaninta? Sadarwa. In kana son fatawa ta addini, ka buga wani malami ya maka. In kana neman warware wata matsala addini, ka buga. Sada zumunci, biyan bukatu na rayuwa. Yaya kuka mai da ita ta koma da ita ake saba wa Allah madaukin sarki? Ba ku san ba abin da ke sa Allah ya fushi da bawa kamar Allah ya maka ni'ima, ni'imar kuma ka maida ta da ita zaka saba wa Allah ba? Yanzu abin da zai baka mamaki, in ka shiga cikin internet akwai club club na mazinata suna nan. Yanzu nan in ka sa laptop ka shiga kai browsing, akwai club club da zaka shiga, iya ka rijistarin da email naka. Idan kana buƙata, cikin daren nan za a iya turo maka hoton mace tsirara sama da mace guda 1000. A cikin daren nan za a iya nuna maka ita, kuma kowace a faɗa maka garin da take. Wannan tana Lagos a anguwa kaza, wannan tana Ibadan a anguwa kaza, wannan a Port Harcourt take a anguwa kaza, wannan tana Ogun, wannan Osun, wannan Sokoto, wannan Kebbi, wannan Gombe, wannan Borno, wannan kuma da address ɗinta. In kana so kai making contact na address cikin daren nan, in zaka iya, za a iya ɗauko maka ita daga inda take a duniya a kawo kai zina da ita. Yanzu yadda aka mai da zina a cikin duniya kenan. Ga tashoshin zina sama da tasha miliyan. Da wannan aka gurɓata tunanin yara, 'yan mata kuma aka zo aka lalace. Don me 'yan mata ba za su lalace ba? Ga su da son kuɗin bala'i. Matan manya Su kuma manyan ba su da lokacinsu. Shi kullum yana workshop ko ya tafi seminar, ya tafi special assignment, sai ta ɗauko wani ƙato ita ma ya mata special assignment a gida. Yanzu ku je Abuja ku ga bala'i. Akwai inda samari ke zuwa su yi layi, mata suna zuwa su ɗauka. Yadda ake ɗauko mace a kama mata ɗaki, yanzu mata ne ke ɗauko namiji su kama mashi ɗaki. Kawai ka ga yaro ya bar ƙauye ya tare Abuja, ka rasa me yake yi. Yana sa T-shirt, yana ɗan sitati, yana ɗan sa wata half jumper ta galila haka. Ka rasa me yake a Abuja, me ya sana'a shi? Da ka fara magana sai ce wata uwar ɗakin ta, ai wata uwar ɗaki na. Uwar ɗakin ka a ina? Uwar ka ce? Yanzu akwai wuraren da zaka je ka samu samari sun yi layi, mata su zo da manya-manyan jifa-jifai, matan manya su zo suna dubawa, tana duba wanda ya mata. Wata ta fi son ɗan dukurkuri haka, ɗan gajere, saboda zai fi discharging duty diligently. Wata ta fi son ta ga wani dogo, wata ta fi son wani ɗan kakkaura mai nauyi, wata ta fi son mai ɗan shayayyen ciki mara duwawu. Wata ita za ta ɗauko shi ta kai shi Shagalinku Hotel, a siya masa abinci, a haɗa masa farfesu da pepper chicken da shish kebab ya ɗiba. Sannan ta je ta kama masa ɗaki a Rock View ko a ainihin Sheraton ko a ainihin wani babban hotel cikin hotel na Abuja, ya yi zina da ita, sannan ta sallame shi. Yanzu zina da matan aure ya zama ruwan dare da dama duniya cikin al'umma. Ga abokai nan banda zina da matan abokansu ba su da aikin yi. Saboda me? Babu ƙa'ida ta shiga cikin gidaje. Yanzu idan mutum ya auri mace kyakkyawa, damuwarsa ya zai ɗauko abokansa ya kawo su, ya zo ya nuna musu cewa ya auro kyakkyawa. A zo a zauna kan tebur, dining table, ya sa ta sha ado, ta zo ita take zuba musu abinci, tana serving ɗinsu na abinci. Ta ɗan yi wani shiga, ta sa wani ɗinki, rabin nonon ta a waje, nan hamatarta da nan duka a waje, tana sunkuyawa, tana serving na abinci, su kuma ana leƙawa, sai ka ce maye ya yi ƙuri da ido yana leƙawa. Shi kuma miji idan ana zuba abincin dama shi mijin ba ita yake kallo ba, su abokan yake kallo. Wai ya ga sun kura mata ido ko ba su kura mata ido ba. In ya ga ba sa kallanta, wai sai ya ji haushi ya kashe shi, wai bai samu zankaɗa ya kalar gari ba. In ya ga duk sun kura mata ido, wai sai ya rinka jin daɗi a cikin ransa, yana "Believe me sincerely, na sumar da su gaba ɗaya, believe me." Sauna kira mani shashasha in kaga sakare ku taho tare. Wannan shine babban bala'in da ke faruwa. Kwanan nan a Kano, wani medical doctor ya ɗauko wata mata, ya zo ya yi zina da ita a hotel, ta mutu a cikin hotel ɗin. A cikin daren ta mutu. Hankalinsa ya tashi, ya aika, ya buga waya wani abokinsa, DPO ne na 'yan sanda. Ya zo, mutumin likita ne. DPO ya ce ga abin da ya faru. Ya ce me kake tsammani ya kashe ta? Ya ce bai sani ba, amma dai kamin su yi zina akwai turare da ta shafa. Ya ce turaren yana da ƙarfi, watakila tana da asma, shine a takin nata ta mutu. DPO ya ɗauki handset ɗinta ya rinka bubbugawa yana bincike. Kun san ƙarshe abin da ya faru? Sai aka samu mata aure ce, da mijinta da uwarta da ubanta a nan cikin garin Kano. Da uwarta da ubanta da mijinta. Ta yi bankwana da shi, za ta je gida, ta sa katon hijabi, ashe ciki ta ɗame ne. Ta sa ta ɗame ne ciki, sai ta sa katon, saboda haka tana fitowa da ta sha kwana sai ta cire hijabin. Kun san dama matan sun gano ta shegantaka, da ya karamar jaka suke riƙe za su je anguwa. Yanzu ya karamar jaka ƙauyenci ne, wata rushe shi jaka mai kama da buhu buhu haka, sai ta tattara hijabin ta tura a ciki ta jazib, ba za ka gane menene ba, ta rataya, ta tsaya inda yan good evening suke tsayawa. Wannan medical doctor ya zo ya ɗauke ta suka tafi zina. Mata aure, mijin dan bakin ciki ko gawarta bai sallata ba. Malamai suka ce matakin zina na uku wanda yake bi ma wannan a wajen bala'i shine mutum ya yi zina da mace wacce ta taɓa aure ta fito, ko shi ya taɓa aure ya fito, ba su da aure a halin yanzu, amma dai dukansu sun taɓa aure. Shine mataki na bala'i na zina gaba ɗaya, shine zina da bazawara ko kuma zina da bazawari. To yanzu zawarawa su gani suke kamar ma take na zina suke da shi, saboda wai ita tun da dama ta taɓa aure an riga an sa an yi disvirgin ɗinta, to yanzu ba ta da matsala, ita dai ta rinka shan pills ɗinta regularly, zina kuma ba kama hannun yaro, duk wanda ta aura to ko ya biyo titin ya samu wal, to dama ya san bazawara ce, kaga babu tuhuma a ciki. Saboda haka in ta aure ta fito to ta samu ita red card na zina kenan.
Shi yasa zaka ji budurwa ta tashi daga Lagos ta tafi Kano, ta taso daga Kano ta tafi Lagos ko ta tafi Kaduna, ita kadai mace, ba miji ba muharrami. Da su za ku yi ta gwagwarmaya a jirgin sama, da su za ku yi ta gwagwarmaya a dogayen motoci. Dan mai ɓanna ba za ta faru cikin al'umma ba. Kai bala'in ya kai gafa akwai waɗanda ke zuwa ƙasa mai tsarki su yi zina. Yanzu Malam Giro yake bada labarin wani ya je ya luwaɗi ko? To akwai kuma wanda zina shi a Maka kuma da matar shi je. Ita matar ta je ta pilgrim, shi kuma sai ya kama hotel. Bayan an gama umra, ɗan kwanakin da ake jira kamin a tafi aikin haji, tunda tamattu'i ake yi, shikenan sai ya zo ya buƙaci matarsa ta je ta taya shi kwana a hotel ɗinsa. To tunda matarsa ce sai suka taho tare. Suna zuwa, kai mai gadin hotel Bangali sai ka tare. Mai gadin hotel ɗin sai tare hana su shiga. Ya ce kai matata ce. Shi Larabci yake yi, bai iya Hausa ba. Shi kuma wannan Hausa ya iya, bai iya Larabci ba. Akwai matsala ko ba matsala? Da rikici ya rikici, sai aka kira wani tikari wanda yana jin Hausa yana jin Larabci, aka ce tafinta. Shi wannan Balarabe mai gadi ya yi Larabci, ya yi Larabci, ya ce ka gaya masa matata ce wannan, matata ce ta halal, da ita muka zo daga Najeriya. Tikari ya yi Larabci, ya yi Larabci, ya faɗa wa mai gadi. Balarabe kai Larabci, kai Larabci, aka fasara wa mai gida. Ya ce mai gadi ya ce a sanar da kai ba yana hana ka ka shiga cikin hotel da matarka ba ne, doka ba ta hana ba a nan Saudiya, sai dai yana so ya tabbatar da matarka ce. Ya ce to ka gaya masa mu je Najeriya ya nuna masa limamin da ya ɗaura auren. Aka gaya wa Balarabe, Balarabe ya ce dakata, dakata, ba bakan magana nake so ba. Abin da ya sa na ce sai na samu shaida, shekaran jiya ka zo da wata mata ba wannan ba, ka shiga kun kwana da ita. Jiya ka ƙara zuwa da wata mata ba ta shekaran jiya ba kuma ba wannan ba, na baka ka shiga ka kwana da ita. Yau kuma ka zo da wannan. To ina so in tabbatar da duka matanka guda uku ne ka zo da su Saudiya? Ai shekaran jiya da ka fara zuwa ban hana ba, jiya da ka zo da wata ban hana ba, sai yau ne nace sai na bincika. Tegari ya fasara ce wai ya ce shekaran jiya ka zo da wata ba wannan ba, sai mata ta fara haɗa fuska. Jiya ka zo da wata ba ta shekaran jiya ba, ba wannan ba, yau ka zo da wannan, shi yasa yake so ya san da mata uku ka zo. To shi a Najeriya ma mata shi ɗaya ce. Tana jin wannan magana ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shegantakar da kake yi a Najeriya ita ce hannun kusa da Allah ka zo ka yi. Ta ce Allah wadanka, ka lalace, ka shiga uku, ka shiga bala'i, kai da Allah da azabashi. Shi kuma sai mazantaka ta tashi, sai fusata, sai kai mata mari. Da tsautsayi ya kama matsayaci, sai hannun yatsansa sai fada cikin bakinta. Ta kama yatsan ta taune ta cije, ya rinka tsalle da ihu. Ta ce aure na aure ni da kai har abada, ko a gudun fanfalaki kar Allah ya hada ni da kai. Ya tafi Saudiya, a can auren sa ya mutu. Wai ku ji zina an kai matsayin da za a je can sai an je kusa da ɗakin Allah, can za a je a zina. Yanzu abin da zai tada muku hankali, karuwa wacce tafi kowace tsada ita ce wacce za a yi zina da ita, a yi luwaɗi da ita. Dama da ya zo zai ce back and front, which means he can come through the front door and he can also come through the back door. To wannan ita ce professional prostitute, ita ce karuwa mafi tsada a cikin al'umma. Wannan ita ce manya-manya za ka ga ana layi ko nawa za a iya kashewa a kanta. Za ka ga mutum yana wahala kan matar banza, ga matarsa ta sunna halal malak, watakila ta fi matar banzan ma kyau. Saboda shi mazinaci matsalarsa a ka'idarsa dukkan matarsa mazinaci bai sha'awarta, amma matar banza komin tsohonta komin muninta ta yi. Shi yasa za a ga mutum da kyawawan mata na aure guda huɗu, fasiki ne kuma yana zina a waje. Yana faruwa ko bai faruwa? Kuma watakila karuwar da zai zina da ita sai ta masa bulala kamin a fara zina. Ta ce ita bulala take so ta masa, ya ce ba matsala. Wallahi manya-manyan honorable honorable ɗin da dama karuwa yana musu bulala a hotel. Yana ihu tana tsala masa, amma da yake dai jahannama za a tafi, ya shirya a tafi jahannama. Matakin zina na huɗu shine zina tsakanin wanda bai taba aure ba da wacce bata taba aure ba. Daga sanda ka fara zina kana matashi, in ba taimakon Allah ba da shi zaka tsufa. Shi yasa in zaka gaggauta tuba, Gaggauta tuba da gaugawa kamin sanda zaka buɗe ido ka cikin kabari. 'Yan mata, kun cika san kuɗin tsiya, yana daga abin da ke haifar da matsala. Yarinya ya talaka, ubanta talaka, ubanta na kokuwa da masara, wata ran ya kada masara, wata ran masara ta kada shi, wata ran ai zubar gade. Amma matsiyaciya ta ce tana so sai ta ɗaura super wax zanin 15,000, sai ta ɗaura super hola, sai ta ɗaura super exclusive zanin 30,000 da wani abu, sai ta ɗaura aura, sai ta ɗaura tulis, sai ta ɗaura manya-manyan zanuwa swizzless, sai ta sa takalmin 6,000. Alhali ubanta me za a ci a gidan kokowa ake da shi. Ina za a samu kuɗi? Suwa za a ba? 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Wani irin cin amana kuke yi wa al'umma? Ka sace kuɗin talakawa kuma kai zina da 'ya'yansu. Suwa ke ɓata 'ya'yan mutane? 'Yan siyasa suna ci, saboda suna samun kuɗin banza. A sanadiyar kuɗin banza da suke samu, bisa wannan kuma sai ya zama 'ya'yan mutane kuma su za su zo su sake ɓatawa. Wani irin bala'i ne wannan, ya ku bayin Allah? Abun ba haushi, abun bakin ciki, kaga mutum ya tsufa tukub tukub, karuwan ma babu abin da zai iya mata, amma saboda jarabar zina sai ya je yayi. An samu matsayin da uba da ɗa suna neman karuwa guda ɗaya, suruki da suruki an samu situation sun nemi karuwa guda ɗaya. Ba maganar wa da ƙani ake ba. Ya ku bayin Allah, ina za mu je da wannan bala'in? Dan me bala'i ba zai ci gaba da sauka a Najeriya ba? Ana saba wa Allah, ana fusatar da Ubangiji. Yau bala'i ya kai ga hadda gawa ana zina. Da me? Masallaci. Ran da muka yi wa'azin mani, a lokacin an kama mutumi akan mimbari ake ba mu labarin. Wani malamin tsubu ya ce masa in yi luwaɗi a masallaci zai yi kuɗi. Yanzu malaman tsubu sai su ba ɗan kasuwa lakani a ce ya je ya zina da gawa, sai ya kama hanya ya je mucuware, sai ya ɗauki kuɗi ya ba mai gadin mucuware, ya ce idan an kawo sabuwar gawa wacce za ta kwana a asibitin a gaya mashi, sai ba da number handset. Sai ka ga mace ta zo ko accident ko wani abu mai kama da haka, ta mutu da daddare, watakila ma an mata wanka, an sa mata likafani, an aje ta, sai da safe za a yi jana'izar ta, a kai ta a binne ta. Wannan matsiyaci sai ya zo an buga mashi waya, ya sallami mai gadi ya shiga ya tuɓe ta, ya yi zina da ita, sannan a sake mai da likafanin a ɗaure. Da Allah, wannan ya isa ya kawo bala'i a Najeriya ko bai isa ya kawo bala'i a Najeriya ba? Kai, ya ku bayin Allah, Allah madaukin sarki a Alkur'ani mai girma ya nuna daga cikin siffofin masu imani akwai ka tabbatar da ka kare farjinka baka zina. Allah madaukin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Illa ala azwajihim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga wara zalika.
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah madaukin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, da waɗannan wayanda dangane da farjojinsu suna karewa, suna kiyayewa. Wallahi duk yadda za ka yi, in ka samu dama je gaban Allah baka taɓa zina ba a rayuwarka. Idan an samu tsautsai a baya, shaidan ya rinjaye ka, ka fada, yi wa Allah alkawari ka tuba ba ka karawa. Ya ku bayin Allah, a cikin daren nan in ka san ka taɓa yin zina, don Allah, don girman Allah, kamin ka tashi daga filin nan tuba ga Allah, kai wa Allah alkawari ka tuba ba ka karawa. Na san baka san yaushe zaka mutu ba. Ko akwai wanda ya san yaushe zai mutu a cikin mu? Yanzu wani watakila ya tashi daga nan, kamin ya isa gida sai ya mutu. Ɗazu wata yar uwa ta kira ni a waya take gaya mun wani ɗan uwanta jiya ya kawo mata ziyara, jiya jiya ya kawo mata ziyara, suna tattauna wata matsala, yana faɗa mata cewa ai abin ya kusa, ya kusa. Yau sai aka kawo mata labarin ya fito da mota ya yi parking, zai shiga motar ya fasa shiga motar, ya ɗora kansa a jikin mota, ashe mala'ikan mutuwa ya zara ransa a wannan lokaci. Yau yau ɗin nan. Akwai wani uwa ana ce masa Yahaya a Kaduna, ya taɓa kira na a waya ya ce malam ga wani abun al'ajabi da muka gani. Wani ya zo teburin mai shayi ya zauna, an haɗa masa shayi da biredi, an bashi, ya gutsuri biredin ya tattauna, ya kurɓi shayi, kamin ya haɗe mala'ikan mutuwa ya zara ran shi. Ya ce sai da aka kwakwale biredin daga cikin bakin shi. Mun samu wani ɗan uwa a Gombe, ya sa rigarsa ya yi wanka, zai fita zai je kasuwa.
Ya zauna kan kujera, ya ce matarsa ta miƙo masa ruwa. Ta buɗe fridge, ta ɗauko ruwa, ta zuba masa a kofi, ta miƙo masa. Sai ta ga shiru, idanunsa a rufe. Ta ce, "Alhaji, kada bacci ne ya kwashe ka cikin wannan seconds kaɗan?" Ta ji shiru. Alhaji ta kama ta girgiza, shiru. Tana girgizawa, rigijib, sai ya faɗi. Taɓawa da za ta yi har ya fara sanyi, mala'ika ya gama operation ɗinsa.